Kisan da aka yi wa mata da yaranta guda biyar a Kano laifinmu ne baki ɗaya, kuma mu ma zai iya samu. A yau ba ina magana ba ne a matsayin ɗan Kano ko ɗan Arewa, ba ina magana ba ne a matsayin ɗan gwagwarmaya, kuma ba ina magana ba ne a matsayin malami ko wani fitacce. Ina magana ne a matsayin ɗan adam wanda zuciyarsa ta cika da baƙin ciki da tashin hankali sakamakon abin da ya faru. Mace guda ɗaya, 'ya'ya guda biyar an yanka su. Ba daga wasu baƙi ba, ba daga aljanu da aka sauko da su daga wani wuri ba, sai daga samari da al'ummarmu da kanta ta haifa. Wannan ba kisan kai kaɗai ba ne, wannan madubi ne, kuma abin da muke gani a cikin wannan madubi ya kamata ya ba mu tsoro fiye da jinin da ya zube. Mu daina yaudarar kanmu, wannan bala'i bai fara yau ba, bai fara da miyagun ƙwayoyi ba, bai fara da siyasa ba, kuma bai fara da addini ba. Ya fara ne ranar da muka yi sabo da lalacewa al'ummarmu, ranar da muka ce babu ruwana, ranar da muka ga yaro yana yawon dare muka ce Allah zai kiyaye, ranar da muka ga miyagun ƙwayoyi suna cika unguwanni muka ce ai gwamnati ce, ranar da muka daina koyar da 'ya'yanmu daidai da ba daidai ba, muka maye gurbinsa da tsoro, shiru da biyayya kamar makafi. Hakika miyagun ƙwayoyi suna lalata matasanmu, amma waye ya raina waɗannan matasa? Waye ya bari tramadol ya fi gurasa arha? Waye ya bari codeine ya maye gurbin karatun islamiyya da boko? Waye kalli samari suna lalacewa cikin zaman banza ya ce kadara ce? Muna zargin ƙwayoyi, amma muna ƙin yaƙar yanayin da ke sa su zama abin jan hankali. Na ɗaya, ilimi mara gina tunani. Na biyu, rashin aikin yi da rashin ganin matasa da mutunci. Na uku, rashin makoma da ke haifar da taka tsantsan. Sannan hakika ilimi ya rushe, amma waye ya kashe shi? Mun mayar da makarantu makabartu, mun raina ilimi sai mai kawo kuɗi nan take. Mun bar malamai cikin yunwa, mun ɗaukaka 'yan damfara. Mun haifi masu shaidar karatu da za su iya karantarwa, amma ba za su iya amfani da tunani ba. Masu tsoron gwamnati amma marasa fahimtar alhaki. Hakika shugabanci ya gaza, amma waye ke ci gaba da saka da sake zaɓi masu laifi? Muna zagin shugabanni a ɓoye, amma muna kare su a fili saboda namu ne, addininsa ɗaya ne da namu, yarenmu ɗaya. Muna yafewa sata, zalunci da rashin cancanta muddin dai suna sanye da suna ko kaya irin namu. Saboda haka me abin mamaki idan al'umma ta zama babu doka? Ba za ka yi ɗaukaka cin hanci ba sannan ka sa ran samun zaman lafiya, ba zai taɓa yiwuwa ba. Amma ga gaskiyar da tafi ciwo nan: mu talakawan nan muna da babban laifi. Muna rainon yara ba tare da ladabtarwa ba. Muna tsoron gyara kuskure saboda kar a ce ka tsoma baki. Muna kare masu laifi saboda ai ɗanmu ne. Muna zagin al'umma, amma muna ƙin sadaukar da jin daɗinmu don gobenmu. Muna jiran gwamnati ta gyara 'ya'yanmu, malamai su gyara ɗabi'unmu, 'yan sanda su gyara lamarinmu. Alhali muna zaune lafiya muna kallon lalacewa na yaɗuwa kamar wuta. An mai da addini makami, ba domin gina ɗabi'a ba, amma domin ɓoyewa daga tambayoyin da suka dace mu amsa. Muna ambatar addini idan ya dace da mu, muna watsi da shi idan ya buƙaci ladabi, tausayi, adalci da kamun kai. Addini ba tare da ɗabi'a ba amo ne kawai. Imani ba tare da alhaki ba munafunci ne. Allah baya karɓar hujjar zubar da jini. Ƙabilanci ya zama mafaka. Duk lokacin da laifi ya faru sai mu tambaya su wane ne, maimakon mu tambaya wacce irin al'umma ce ta haifar da wannan. Mugunta ba ta da ƙabila, sakaci ne ka haifar da ita. Abin da ya faru a Kano ba keɓantaccen abu ba ne, gargaɗi ne. Idan muka ci gaba haka, Allah ya kiyaye, amma za mu samu ƙarin yara da za su mutu, da ƙarin mata da za a binne, da ƙarin matasa da za su koma dodanni. Mu kuma mu ci gaba da yin mamaki har wata rana ƙofar namu gidan ne za a ɓalla a shigo. Don haka ina tambayar ku mutanenmu, yaushe za mu karɓi alhaki? Yaushe iyaye za su koma iyaye? Yaushe dattawa za su koma jagorori? Yaushe al'umma za ta zana jan layi? Yaushe za mu daina miƙa lamari ga wasu? Babu wata gwamnati da ta ceci al'umma da ta ƙi ceton kanta. Jama'a, roƙonku nake daga zuciya mai nauyi, daga wanda ke cike da baƙin ciki, daga wanda har yanzu yake ganin canji na iya yiwuwa. Idan muka yi ƙarfin hali baki ɗayanmu, muna jimamin waɗanda suka rasu, amma dole sai mun daina yi wa kanmu ƙaryoyi. Domin idan ba mu yi haka ba, ƙarin kaburbura na nan suna jiran mu, kuma tarihi ba zai gafarta mana ba saboda mun yi shiru alhali muna sane. A cikin comment ina so ka yi tunani a cikin ranka.
Sannan ka zo ka rubuta #DoleMuCanza.